بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصي فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau ne 14 ga watan azumin Ramadan.
Na'am.
Azumi ya soma matsawa. Hijirar manzon Allah shekara 1447. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibada da muke gabatarwa a wannan wata mai albarka.
Amin.
Allah ya sanya mu cikin waɗanda ake ‘yantawa, ya zamanto aljanna ita ce makomar mu. Taimakon marayu.
Na'am.
Bayan Allah ba su gushe ba suna ta taimakawa marayu. Yadda ake taimakawa, ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Yau ma kamar kullum an samu mutum 134 sun sanya taimako na marayu a akawun ɗin marayu a jiya.
Masha Allah.
Wadda ta fara sanya taimako, Goggo Zaituna Zaria. Goggo Zaituna Zaria. Ina addu'a da ita da sauran waɗanda za su biyo wa baya wanda suka sanya wannan taimako a asusun marayu.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu albarka.
Amin.
Allah ya wa zuriyarsu albarka.
Amin.
Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi.
Amin.
Ya tsare musu dukkan sharri da fitina.
Amin.
Allah Maɗaukakin Sarki ya biya wani buƙata baki ɗaya.
Amin.
Goggo Zaituna Zaria ₦2,000. Abu Abdulhadi Global 500. Hussein Muhammad Global 2,100. Inyas Communication 1,800.
Masha
Inyas Communication 1,800. Wannan ya nuna Inyasi sunna ne wannan. Saboda haka Inyas, muna godiya. Abdulmajid Ayuba 5,000. No Name 1,000. Babangida Ibrahim 1,000. Kuma wannan ya nuna wato adalcin da wannan ƙungiya ke yi. Ta yiwu ma Inyas ne na Inyas, amma dai wurin ba da tallafin marayu da muke yi, ba a tambayan maraya kai ɗan Izala ne ko kai ɗan ɗariƙa ne.
Na'am.
Kowa ba shi ake yi, da ɗan Izala, da ɗan ɗariƙa, da ɗan ba ruwanmu, kowa in dai maraya ne namu ne baki ɗaya. Ina jin shi yasa Inyas ma ya yi sha'awar cewa to wannan tallafi a sanya wa ƙungiya, ya san marayu ake taimako da shi. Inyas da sauran waɗanda suka yi kama da kai, muna addu'a Allah ya ƙara gane da ku sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ƙara gane cewa Alƙur'ani da sunna shine abin da ya kamata rayuwar mu ya tafi a kai. To saboda haka ci gaba da waɗanda suke ba da wannan taimako, akwai Abdulmajid Ayuba 5,000, No Name 1,000, Babangida Ibrahim 1,000, Abubakar Barkeji Yahaya 5,000, Umar Muhammad 500, Abdulaziz Bangu Aliyu 2,500, Nuhu Muhammad 5,000, Muhammad Abubakar 5,000, Sani Amina Dahiru 3,000, Lamara Garba 1,000, Muhammad Ya'u Gazali 1,000, Abubakar Umar Adamu 2,000, Mustapha Musa 1,000, MBK Global Service 500, Mubarak Abubakar Mubi 2,500, Abdullahi Sunusi Abdul 1,000, Muhammad Garba Haladu 3,000, Muhammad Baba 500, Muhammad Adamu 1,000, Aminu Fada Ismail 200, Duniyaru Cede Global 47,160, Duniyaru Minyati. Daɗin Kowa Multi-Business Global 1,000, Daɗin Kowa Multi-Business Global 1,000, Usman Yamba 555, Muhammad Jibril Kolo 1,000, Umar Awwal 500, Kabiru Dahiru Ibrahim 500, Abdurrahman Aliyu 500, Ummurila Balalau 10,000.
Allah.
To Ummurila, madalla. Dauda Fatima Azumi 3,000, Muhammad Zalifa Sani 1,000, No Name 1,000, Abubakar Sama'ila 1,000, Balla Amina Yarima, Yarima Balla kenan, 10,000, Amina Aminu Bello 1,000, Maryam Abubakar 2,000, Aishatu Sa'idu Venture 1,000, Adamu Aliyu 20,000, Idris Muhammad 2,000, Shamsuddin Bala 1,000, Sadi Provision Trading 15,000, Hamza Aisha Muhammad 750, Sa'adatu Nuruddin 500, Muktar Abubakar 1,000, Ibrahim Aliyu 1,000, Abubakar Aliyu 99,000.
Allah.
Umar Habibu Ibrahim 2,000. Aliyu Musa, 1,000. Mai anguwa Hadiza Muhammad, 10,000. Abubakar Aliyu, 1,000. Muhammad Usman, 2,000. Musa Zailani, 750. Muhammad Ishaq, 300. Umar Muhammad, 1,500. Albustan Agrotechnical, 10,000,000. Wannan ina jin taimako na ita Hajiya Asiya Bamanga, saboda kamfani ne suka sanya, to zai yi wannan Albustan ɗin aka yi amfani da shi ya sanya miliyan 10. Akwai ɗaya kuma miliyan 10, mun san za mu kai shi miliyan 20 da muka sanar jiya kenan insha Allah. Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka wa duk wanda muke ta kira, dukkan su Allah ya saka masa alkhairi. No Name, 2,000. Muhammad Aisha Aisha Umar, 2,000. Sa'idu Abdullahi, 1,000. Umar Sani, 500. Shamunu Gwarzo, 5,000. Fatima Muhammad, 1,000. Abubakar Muhammad, 1,000. Sagir Ɗanjuma, 1,000. Ali Alhassan, 300. Safiya Umar, 2,000. Shafa'atu Baji Musa, 1,500. Aishatu Muhammad Sani, 1,000. Ibrahim Habibu, 1,000. Yarima Hasiya Rabi, 2,000. Haruna Ahmad Hassan, 1,000. Abdullahi Laraba, 1,000. Haruna Abubakar, 1,000. Muhammad Zuwaira, 1,000. Masallacin Dobeli nan kenan wanda aka tara jiya, 33,200. Zainab Gamji Abdullahi, 500. Abdulrazak Ishaq, 500. Bukar Adamu Maltilin, 10,000. Abdulsalam Suleiman, 3,000. Abdulrashid Abdul Adamu Abubakar, 5,000. Sagiru Sule, 2,000. Hammajan Adamu, 50,000. Hammajan kenan Adamu mai zama a can. 1,000. Yakubu Dauda, 3,000. Abdurrahman Balalau, 10,000.
Allahu
Allah ya saka alheri. Ku yi ta ƙoƙari duka, ku yi ta kawo. Bello Abubakar Mu'azu, 1,000. Ɗan Sabo Smart Homes, 500. Habibu Mansur Kurfi, 4,000. Babayo Muhammad Baba, 1,000. Muhammad Umar, 2,500. Khadija Sa'idu, 100. No Name, 500. Abubakar Bello Muhammad, 500. Salihu Hawa, 1,000. David John, 2,000. Mr. David John, mun gode, Allah ya shirye da shi. Nasiru Abdullahi Muhammad, 5,000. Ibrahim Dauda, 1,000. No Name, 1,000. Abdulsalam Abdulhamid, 1,000.
Na'am.
Zainab Muhammad, 500. Lawali Hafsat, 12,000. Yasinu Ja'far Enterprises, 1,000. Muslim Idris, 4,000. Yakubu Basharu, 2,000. Saddam Madaki Lawan, 1,000. Adamu Madu, 1,000. No Name, 20,000. No Name, 2,000. Mubarak Alhaji Aminu, 1,000. Mubarak Alhaji Aminu, 1,000. Abubakar Garba, 1,000. Rilwanu Sebore, 200. Isawa Umar, 5,000. Idris Muhammad, 500. Ɗayyabu Ismail, 1,500. No Name, 500,000, wanda babu suna, Allah ya saka da alheri. Gimba Yusuf, 3,000. Idris Muhammad, 500. Ɗayyabu Ismail, 1,500. Usman Rukayya, 2,000. Usman Yahaya Zakari, 3,000. No Name, 1,000. Fahad Buhari, 1,000. Aliyu Ibrahim, 500. Shehu Aishatu, 2,000. Usaini Muhammad Globa, 2,100.
Inyas Communication har yanzu 1,800. Hamidu Muhammad 2,000. Total abin da aka samu duka 10,642,916. Ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Duk waɗanda suka kawo gudumawa da waɗanda suka tara a nan masallaci da wanda suka sanya a cikin account, kowa muna mishi addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Saboda haka wannan account na JIBWIS Orphans Care Committee har yanzu ana ci gaba da neman taimako. Ga account number 101 286 4800, account 101 286 4800, Zenith Bank. Allah ya ba da ikon ci gaba da taimakawa.
Amin.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
To, Allah rama mai kace.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Na'am.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
To, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Har yanzu dai muna wannan sura. Wace sura? Suratul Muzammil. Mun san abin da surar take karantar da mu. Kuma bayan Allah ya yi magana ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da irin umarni da Allah ya yi mishi, da irin yadda manzon Allah ya tsaya ya isa da sako na Allah, to yanzu kuma Allah ya juyo yana tsoratarwa ga duk mai saba wa manzon Allah. Saba wa manzon Allah akwai hatsari. Allah madaukakin sarki ya ce, inna arsalna ilaikum rasulan. Mun yi na sani.
Na'am.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna lalle hakika mun yi aike zuwa ga wato wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan Allah madaukakin sarki ya yi aike. Wa ya aiko? Annabi Muhammad. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika wa Fir'auna da manzo. Kenan kowane annabi in ya je yana mai ba da shaida akan al'ummar sarar tashin alkiyama. Shi yasa in ba ku manta ba, a hajjin bankwana na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bayan da ya yi hajjinsa na ƙarshe shekara ta 10 na hijiran manzon Allah, shine hajjin manzon Allah na farko kuma shine hajjin manzon Allah na ƙarshe. A lokacin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi aikin hajji tare da sahabbansa masu yawa. Wasu malamai suka ce sun kai kusan mutum 10,000 aka yi hajjin tare da manzon Allah. Manzon Allah ya yi huɗuba na bankwana. In ya yi huɗuban, babu loudspeaker irin wannan, amma saboda mu'jiza duk abin da annabi ya faɗa da muryarsa sai Allah ya isar, kowa sai ya ji. Shine a lokacin manzon Allah ya nuna ‘yan uwantaka irin na musulunci. Jinin musulmi haramun ne a zubar da shi. Wajibi ne musulmi ya so ɗan uwansa, ya kauce wa kabilanci, ya san musulmi ɗan uwansa musulmi ne. Sannan manzon Allah ya ce, a wannan rana da nake isar da wannan sako, Allah zai tambaye ku, na isar da wannan sako? A yinin kiyama Allah zai tambaye ku, hal ballagtu, shin na isar da sako? Jama'a gaba ɗaya suka ce, ka isar ya Rasulullah, ka isar ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce, Allah ka shaida, Allah ka shaida, na isar. To a sai kenan shine ma'ana shahidan alaikum, mai ba da shaida ne akan ku. Qur'ani ma ya ce, fa kaifa idza jina min kulli ummatin
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yaya al'amarin zai kasance idan yinin alkiyama ya zo, aka zo da kowane manzo yana mai ba da shaida akan al'ummarsa, zai zo da ainihin wato saƙon da Allah maɗaukakin sarki Ya isar mishi, ya nuna a gaban Allah ya isar da wannan saƙo kuma jama'a su shaida. Yaya lamarin zai kasance? In ba ku manta ba, wata rana manzon Allah da kansa ya kira Abdullahi dan Mas'ud, mun karanta muku a baya. Yace, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, karanta min Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, yaya zan karanta maka Alqur'ani wa alaika unzil, alhalin kai aka saukar Alqur'ani? Manzo Allah ya ce, yau ina so in ji wani na yana karanta Alqur'ani, ina so nima amin wa'azi da Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ɗauki Alqur'ani, tunda ba makawa sai ya karanta wa manzon Allah. Ya karanto mishi farkon suratul Nisa'i, yana karantawa, yana karantawa, sai da ya zo kan wannan aya: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya lamarin zai kasance idan muka zo da kowane al'umma da mai ba da shaida a kanta, annabinta, kai kuma muka zo da kai akan wannan al'umma kana mai ba da shaida a kanta, ka isa da saƙon Allah, ya lamarin zai kasance? Ana karantawa manzon Allah wannan, sai ga hawaye, hawaye da zubowa fuskar manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya juya ya ce, ina kallon fuskar manzon Allah sai ga hawaye na zubowa, sai na ce, hasbukal an, hasbukal an, ya ishe ka, dakata, dakata, dakata. Ma'ana wa'azin ya shiga. Ana son wa'azi, idan mai wa'azi yana wa'azi, ya zamanto ya tsaya ya fuskanci Allah don neman yardan Allah, sai kaga wa'azin yana fitowa daga zuciya yana shiga zuciya. Idan ya zamanto daga baki ne kawai, zai tsaya a baki ko a kunne, amma in daga zuciya yake fitowa, za ka gani a fuskar mutane suna jin wa'azin, suna ƙoƙarin ainihin wato gyarawa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Kenan manzon Allah, Allah madaukakin sarki zai tsaye da shi ya tambaye shi wannan saƙo ya isar. Sannan manzon Allah ya tabbatar ya isar, sauran sahabbai su ma su tabbatar, al'umma su tabbatar, duniya ta tabbatar. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
Na'am.
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Saboda haka Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya ku wannan al'umma, al'umma ce mai adalci, al'umma ce da Allah ya ɗaukaka ta, ya girmama ta. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Sannan Walau amana ahlul kitab.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Ya suke, alaramma?
منهم المؤمنون.
Amma akasarin su
وأكثرهم الفاسقون.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafi alkhairin al'umma. Duk al'umman da aka yi a duniya bata kai wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Yadda duk wani annabi da Allah ya aiko bai kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine jagoran annabawa. To al'umman nan ma ita ce jagoran sauran al'ummomi. Shi yasa manzon Allah shi zai fara shiga aljanna, shi zai zo kofan aljanna ya kwankwasa ya sallama a cewa ne ne ya ambaci sunansa, sai mai gadin aljanna ya ce, dama kai aka umarce ni in fara budewa. Shi zai fara shiga. Al'ummarsa kuma ita ce za ta fara shiga. Kuma a cikin al'ummar nan na manzon Allah, wanda za su fara shiga aljanna talakawa.
Na'am.
Tsakanin talakawa da masu dukiya da masu mulki shiga aljanna bambancin shekara 40. Kar ku rena kanku. Al'umma ce da Allah ya girmama ta. Shi yasa mafi yawan annabawa mabiyansu wanda suka tsaya suka bi su da gaskiya su ne talakawa. Da yawa daga cikin masu mulki da masu dukiya, girman kai ya hana su bin annabawan Allah. Suna kallon annabin nan wane ne shi a cikinsu, bai kai su bi shi ba. Saboda girman kai sai ya zamanto ba sa iya bi. Shi yasa ku duba ku gani, da Annabi Isa ya tura da 'yan saƙo su je su yi wa'azi su karantar, bayan ya tura da wannan aka karyata, ya sake tura wannan aka karyata, Ƙarshe na ainihin wato ƙarshen da ya je suka rufe shi da duka saboda ya tsaya akan hanyar Allah. Allah ya ba mu labari, wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
Ittabi'u man la yas'alukum.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Sai ya ce wa mali.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Saboda haka cikin annaba, cikin yan sako manzannin da Annabi Isa ya tura su je su yi wa'azi, na ƙarshen bayan ya wa'azin sun ƙi, sun kareta na farko da na biyu, na ƙarshen da ya je sai gashi ya zo da abubuwa da yawa, har wani ya karɓi addinin, ya gane ya addinin yake, domin an yi mishi addu'a kuma ya warke. Sai ya zo ya samu mutanensa yana sauri yana ce, ya ku mutane na, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ku bi waɗanda ba sa neman kuɗi, ba sa neman lada, ba su ce a biya su ba, alhalin shiryayyu ne. Saboda haka ƙarshe shi ma suka juyo kansa, kai ma yanzu ka shiga sabon addini, kai ma ka yarda da abin da ya ce, wa mali la a'budu alladhi fatarani, ko haka ne? Wa mali, me ya same ni?
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Allah da ya kage halitta na, me yasa ba zan bi shi ba, kuma makoma ta gare shi? A attakhidhu min dunihi
أتخذ من دونه آلهة.
Yanzu na riƙe wasu iyayen gijin bar Allah, wanda su iyayen gijin gumakan in Allah
إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Idan Allah ya nufe ni da wata cuta ko wani damuwa, wannan iyayen gijin ba sa iya yaye. Yanzu in ka samu ciwo, ba ka da lafiya, sai ka je aka je gaishe ka. To daga zuwa gaishe ka, wanda ya zo gaishe ka sai ya ce Shehu Tijjani ya baka lafiya. Za ka yadda?
Na'am.
Ka san Shehu Tijjani ba shi ne mai bada lafiya ba. Wa yake bada lafiya? Allah. Sai dai a ce Allah ya baka lafiya. A sai kenan baka riƙe wani shehi ka ce shi zai biya ma buƙata. Baka kama shi kana addu'a, baka zuwa kabarinsa ka ce ya shehi ka rufa min asiri, ka biya min buƙata, ka yaye min bakin ciki tsakanin da wani ya ishe ni, ya min kaza. Shehi shiga tsakanin da shi. Kamar ka ɗauki matsayin Allah ka bawa, ka ba shehi. Ba shehi ba, hatta annabin Allah ba a mishi haka. Ka je kabarin manzon Allah a Madina ka ce ya Rasulullah, wani muna gaba da shi, annabi ka shiga tsakanin da shi, ka mai da annabi matsayin Allah, ka yi wa annabi shirka. Ba a haka. Sai dai ka ce ya Allah, kai nake nema ka yaye min bakin ciki na, ka yaye min damuwa na. Bayan ka roki Allah sai ka cika da salatin annabi. Dalilin salatin annabi sai Allah ya karɓi addu'a ka, sai ya biya maka buƙata.
Na'am.
Yawaita salatin annabi, ko baka roki Allah ba, sai Allah ya yaye maka bakin ciki da damuwa, saboda yawaita wa annabi salati shine son manzon Allah, shine ƙaunar manzon Allah. Shi yasa wannan bawan Allah ya ce yaya za a yi in koma zuwa ga wani Allah wanda in Allah ya jarrabe ni da wani cuta, su ba za su iya yaye min wannan cutar da komai ba? Saboda haka ƙarshe sun bar shi.
إني إذا لفي ضلال مبين.
In dai na riƙe wani Allah to na shiga bata, batan ma mabayyani.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Yace kai ku wa'annan jakadu, wa'annan manzanni, ku saurara, inni amantu bi rabbikum fasma'u. Na yi imani da ubangijinku, na yadda wa'azin kun nan gaskiya ne, na yadda Annabi Isa annabin Allah ne, na yadda ba abin bauta ne gaskiya sai Allah, Isa rasulullahi, Isa ba dan Allah ba. Ya yadda kenan, wannan yasa ya musulunta. Amma da ya musulunta ba su bar shi ba, sai bai faru?
قيل ادخل الجنة.
Shikenan sai aka kama dukansa, garin duka ma har yarsa rayuwarsa. Yana mutuwa sai Allah ya ce qila dukhulul janna, shiga aljanna.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Yana shiga aljanna sai ce ya laita qaumi ya'lamun, ina ma ce mutane na sun san na samu aljanna, ina ma.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Saboda abin da Allah ya yi mini, ya girmama ni, ya gafarta mini, kuma ya sanya ni cikin wanda ake girmamawa. Ina ma a ce su bi wannan manzanni, ba sani ba.
Kenan babu wanda zai tsaya akan tauhidi ya mutu akan tauhidi face Allah ya bashi aljanna. Sannan wannan ya nuna al'umman nan al'umma ce matsakaiciyar al'umma mai adalci. Ita tana ba da shaida ga sauran al'ummomi magabata. Sauran al'ummomi tun da kan Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Ibrahim da sauran annabawan nan, in an tambaye su waye shaida kun isa da saƙon Allah a gaban Allah ran tashin kiyama, in al'ummominsa sun kareta sai su ce al'umman Annabi Muhammad su ne shaidunmu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada.
لتكونوا شهداء على الناس.
Dan ku zamanto masu ba da shaida akan mutane, al'ummomin da suka gabata. Wa yakuna rasulu alaikum
ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Ko kuma annabi ya ba da shaida akan ku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annabawan da suka gabata sun ba da bisharan zuwansa. In ba ku manta ba, lokacin da aka aiko manzon Allah sakonsa na farko, ai akwai Warqa ibn Nawfal, dan uwan Khadija, wanda da ya ɗauke shi ta kai shi wurinsa, ya san Attaura, ya san Linjila. Ya ce ina ma a ce ina nan lokacin da al'umma ka za su kore ka. Ya ce yanzu za a kore ni? Ce za a kore ka. Ina ma a ce ina nan. Kenan kaga ya sani a littafin da ya gabata akwai Siffin manzon Allah cewa al'ummarsa za su kore shi. Shi yasa manzon Allah, al'ummomi da suka gabata sun ba da shaidan zuwansa. Annabi Isa alaihi salam da kansa ya ba da labarin zuwan manzon Allah, Qur'ani ya labarta mana.
وإذ قال عيسى ابن مريم
Ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ياتي من بعدي اسمه أحمد.
musaddiqan Sannan Sannan
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Annabi Isa alaihi salam, kafin Allah ya ɗauke shi zuwa sama ya bar duniya, sai da ya gaya wa mutanensa, zan tafi, amma ni manzon Allah ne, kuma zan muku bishara, albishir da wani annabi zai zo bayana mai suna Ahmad. Ahmad bi ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine the comforter, shine wannan Holy Spirit din da in ya shiga jikinka sai ka gane addinin musulunci. Manzon Allah kenan. Saboda haka ya ba da labari. Ba ma wannan ba, ai Larabawa sun soma cewa da dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake yi, da mun ga cikin manya-manyan addinan na magabata da an samu waɗansu sun soma imani da shi. Lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina, sai ga Abdullahi ibn Salam, ba Yahude ne, sai ya zo zai musulunta a wurin manzon Allah. Ba Yahude kuma malami ne cikin malaman Yahudawa. Lokacin da ya zo sai ce, inni sa'iluka an salasin, zan tambaye ka abubuwa guda uku, la ya'lamuha illa nabiyyu, babu wanda ya san wayannan abubuwa guda uku sai annabin Allah. Tambaya uku zan maka, in ka bani ansa to zan musulunta. Bai hude. Manzo Allah ya ce tambaye ni abin da kake so. Sai ya ce mishi, ma awwalu ashratu sa'a, menene farkon alamar da ake gani na alamar tashi alkiyama? In kiyama zai tsaya akwai alama da ake gani, menene? Kuma menene awwalu ma ya'kulu ahlul janna? Yan aljanna me za su fara ci in sun shiga aljanna? Sannan wa min aina yashbahu alwalad abahu, ta yaya ɗa yake kama da ubansa ko da uwarsa? Wayannan abubuwa guda uku in ka bani amsan su to zan musulunta. Ƙala, sai manzo Allah ya ce akhbarni bihinna Jibril anifan. Yace ai dazu dazun nan ko mala'ika Jibril ya bani labarin wayannan tambaya guda uku da kake. Kenan mala'ika Jibril ya sanar da ni zaka zo, kuma ga irin tambayan da zaka yi, har ma ya bani an san wayannan guda uku. Da ya gaya wa Abdulsalam, Abdullahi ibn Salam, cewa mala'ika Jibril, sai ce qala zaka aduwwul Yahudi min al mala'ika. Ai ko wannan shine babban abokin mu Yahudawa a cikin mala'iku, Ba mala'ikan da muke ki kamar mala'ika Jibril. Shi yasa Qur'ani ya ce qul man kana aduwwan li Jibril.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله.
Duk wanda yake gaba da mala'ika Jibril, to ya ci gaba da gabansa. Shine ya saukar da littafin Alqur'ani nan a zuciyarka. Shi yasa in manzon Allah ya zo yana karanta Alqur'ani, an karanta mishi Qur'ani, yana ƙoƙarin maimaitawa don ya haddace, sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Fa idza qara'nahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Thumma inna alaina
ثم إن علينا بيانه.
Allah ya ce in an saukar ma, karka damu da yawaita motsa bakinka. A'a, ana karanta maka kawai, Allah ya tsare ka haddace shi. Allah ya hore maka kawai. Sannan bayanin ayoyin mu za mu maka, karka damu. To saboda haka Yahudawa suna gaba abokin gaban su kamar wa? Mala'ika Jibril. To saboda haka sai ya ce ai ɗazu ko mala'ika Jibril zai min bayanin wa'annan bayanai. Manzo Allah ya ce to bari in gaya maka. Amma al-awwal ashratu sa'a fanarun takhruju min al-mashriq fatahshuru an-nas ila al-maghrib. Wuta ne zai fito daga gabas, wani wuta zai fito daga gabas yana kora mutane zuwa yamma. In an ga wannan wutan, mutane na gudu, an kasa kashe shi, yana koran mutane. To alama ce da ke nuna ainihin wato alkiyama ta zo, lokacin tashin kiyama. Sannan abin da yake kuma abincin 'yan aljanna, fa ziyadatu kabid hutin, wani irin ainihin wato hanta ne na kifi wanda aka tanade shi, wani ƙari wani Allah ya tanada daga cikin kifi akwai wani hanta, wannan shi za a fara tanada shi, a gyara shi a cikin gidan aljanna, a fara bawa 'yan aljanna, shi za su fara ci. Yace abin da yasa kuma ɗa yake yin kama da ubansa shine fa iza sabaqa ma'ur rajul, idan lokacin da mutum ya sadu da matarsa, in maniyyinsa ya fara zuwa, to sai ya zamanto yaron nan in an haife sai ya kama da ubansa. In ko maniyin mace ya fara zuwa, sai ya zamanto ma'ana abin da aka haifa sai ina kama da mahaifiyarsa. Wannan shine yana faɗin wannan, manzon Allah na gaya wa ainihin wato Abdullahi ibn Salam, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
Allahu akbar.
Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kai manzon Allah ne. Don wannan tambaya ba mai ansa shi sai annabin Allah, sai manzon Allah. Abdullahi ibn Salam ya ce to ni ba Yahude, na san tsaurin kan Yahudawa, kuma Madina kana tare da Yahudawa, kuma sun san ni, sun san matsayina, kai baka san ni waye ba. Ka aika Yahudawan Madina su zo, amma ni zan ɓoye, saboda Yahudu, Hausawa sun ce tuba babu ko akwai tsaurin kai, akwai kwane-kwane. Don haka zan ɓoye, idan suka zo ka tambaye su wane ne Abdullahi ibn Salam, ka ji ko ni ne ko ni waye. Bayan ka tambaye su kuma ka ce to yaya idan na ba ku labarin Abdulsalam, Abdullahi ibn Salam ya musulunta, ka ji me za su ce. Kafin su tashi kuma zan fito.
Na'am.
Ka ga yadda za a kare. Sai manzo Allah ya aika a kira Yahudawan Madina, sai suka zo suka cika fadan manzon Allah. Sai manzo Allah ya ce musu menene labarin wannan mutum mai suna Abdullahi ibn Salam? Qalu, sai suka ce khairuna wa ibn khairina, ai wannan dan alheri ne, sayyiduna wa ibn sayyidina, ai wannan gaba kiɗa wato ɗa ne na alkhairi, shugabanmu ne, ɗan shugabanmu ne, mai alkhairi mu ne, ɗan mai alkhairi mu ne, alimuna, malaminmu ne, wa ibn alimina, ai ɗan malaminmu ne. Qala ara'aytum in aslama tuslimu, idan na baku labarin cewa ya musulunta, shin za ku musulunta? Qalu a'adahu Allah, suka ce Allah ya kiyashe shi, Allah ya tsare mishi a ce ya musulunta. Suke gaya manzon Allah. Suna gama faɗin wannan magana, fa karaja Abdullah bin Salam, sai ga Abdullah bin Salam ya tsaya a gaban su. Sai manzo Allah ya ce wayan wannan? Suka kalle shi suka ce Abdullah ibn Salam. Sai ya ce musu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na musulunta. Yana cewa na musulunta, suka faƙalu, sai suka ce sharruna wa ibn sharrina, Wannan shine masharranci a cikin mu, dan masharranci cikin mu, jahilin mu, dan jahilan mu.
Sun canja.
Kaga sun canja. Saboda haka sai kenan kaga haka ba Yahuda yake, haka suke. Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce, qul afara'aytum in kana min indillahi wa kafartum.
قل أفرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Sai Allah ya ce Qul ara'aytum, ku duba ku gani, in kana min indillahi, in wannan littafi daga wurin Allah yake, wannan addini, wa kafartum bihi, sannan ku kafirce, amma wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana, sai ga mai ba da shaida daga cikin mutanen bani Isra'ila, ba Yahudi ne, ya zo ya yi imani da wannan littafi na Alqur'ani, amma wastakbartum, ku kai girman kai. Saboda haka sai kenan kaga ba Yahude ma ya shaida cewa manzon Allah gaskiya ne, Annabi Muhammad gaskiya ne, amma daga gane addinin sai kuka ce ba su yadda ba. Ba ma wannan ba, a cikin mutanen Rome, in an ce Rome, mutanen ainihin wato Kiristoci kenan, fadar Papa Roma, akwai wani mai suna Bil'am, Bil'am Rumi, wanda a Makka manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, bawa ne shi. Idan manzon Allah ya zo wucewa, in ya gan shi sai ya tsaya ya ga ga bature nan amma bawa, sai ya tsaya sai ya mishi wa'azi, tunda mutanen Makka sun ki karɓan ainihin wato wa'azin da ya zo da shi. Saboda haka wannan Bil'amu sai yana jin tasirin wa'azin da manzon Allah yake, sai mutanen Makka suka kama cewa, a to a sai Qur'ani nan da ake yi mishi wahayi, wancan baturen ne yake koya mishi, ya ba shi sirrin abin da ke cikin littafin Linjila da Attaura, ya koya mishi kaza, ya koya mishi kaza. Sai Allah ya ce, to ah, wannan fa bagware ne, ba ajami ne, lisanul ladhi yulhiduna ilaihi.
لسان الذي يلحدون إليه أعجمي.
Yaya?
وهذا لسان عربي مبين.
Allah ya ce wannan harshen da kuke sukan manzon Allah da shi, kuke ci ana koya mishi, ai harshe ne na ajamanci, na gwaranci, wanda ba larabci ba. Amma wannan littafi na Alqur'ani larabci ne. In kuna shakka, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Idan kuna shakkan cewa Alqur'ani nan ba daga wurin Allah yake ba, ku zo da wani sura kwatankwacin sa, ku zo ku kawo mai fusaha da balaga da hikima irin wannan, kuma ku tattaru ku kira dukkan abokanan tarayyarku wanda kuke bautawa kuma bayan Allah. In kuna da gaskiya, ku haɗu ku kawo misalin sura ɗaya. Da an ce ku kawo sura 10, sun kasa. Sai aka ce ku kawo sura ɗaya, sura ɗaya ma sun kasa. Saboda haka, amma duk da haka, Balarabe yana da adalci, Balarabe yana tsoron abin kunya, ba sa ƙarya, har ma sun sa manzon Allah Al'amin, amintacce. Shi yasa Abu Sufyan lokacin da ya tafi Rome ya samu Hirkal, sarkin Rome, shi kuma yana sarkin Makka, bai musulunta ba, ya tafi kasuwanci. Amma sai aka tambaye shi dangane da manzon Allah, sai da amincin Allah su tabbata gare shi, yace wallahi ba don abin kunya bane a wurin shugaba yayi ƙarya, ranar da na kanta makarya akan manzon Allah, amma da kunya. Lokacin da ya zo, labari ya bayyana cewa manzon Allah ya turo da wasiƙa, ya aiko da wasiƙa, yana gayyatar su zuwa ga musulunci, musulunci na yaɗuwa ta ko'ina. Saboda haka shi Paparoma yana so ya san labarin manzon Allah, sai ya samu labari, ce shin a bincika karaban Larabawan nan da suke zuwa, akwai wanda ya zo wanda za mu iya samun labarin Muhammad a wurinsa? Sai aka ɗauko Abu Sufyan. Abu Sufyan na zuwa, sai aka nemo mai tarjama wanda zai riƙa fassara wa sarki tambayar da za a yi Abu Sufyan. Aka tara dukkan manya-manyan fafaromomi, ga babban fafaroma, Ga kuma sauran mataimakansa duk an zauna a fada. Sai Hirkal, sarkin Rum, sai ce, zan maka tambaya. Tambayar da zan maka, ya kai Abu Sufyan, menene wannan labarin wannan Muhammadu da ya zo yana cewa shi annabi? Ina son ka bani labari. Summa kana awwala ma sa'alani anhu, da aka tsaida ni, Abu Sufyan ya ce farkon abin da tambayar da ya mini, an kala kaifa nasbuhu fiku, menene tarihin wannan bawan Allah, yaya nasabarsa a cikin ku? Qultu huwa fina zu nasabin.
Na'am.
Sai ce gaskiyar magana mutum ne dan dangi mai daraja a ciki. Qala hal qala hadha alqawla minkum ahadun qat qablahu? Wannan magana da ya zo yake faɗi shi annabin Allah ne, a cikin ku Larabawa an taɓa samun wani kafin shi ya zo ya yi irin wannan magana ya ce shi annabin Allah ne? Qultu la. Abu Sufyan ya ce a'a, ba a samu kowa mai kama da haka. Qala, sai Hirkal ya sake tambaya ana fasarawa Abu Sufyan, hal kana min abaihi min malikin? Shin a cikin iyayensa da kakanninsa an samu akwai wanda ya taɓa yin sarauta? Qultu la, sai nace mishi a'a, babu. Qala, sai ya ce fa asharafun nas yattabi'unahu am du'afa'uhum? Shin manyan mutane ne suke bin shi suka yi imani da shi ko talakawa ne? Qultu bal du'afa'uhum. Sai Abu Sufyan ya ce a'a, talaka ne suke bin sa, ba wani babban mutum da ya bi shi. Qala, sai Hirkal ya tambaya, ayaziduna am yanqusun? Shin mutanen nashi karuwa suke ko raguwa? Qultu bala yazidun. Sai Abu Sufyan ya ce karuwa suke. Qala Hirkal, sai ya ce hal yartadduna ahadun minhum saqatan lidinihi ba'da an yadkhula fi? Shin an samu wani wanda ya ridda a cikin su bayan ya gane addinin ya fushi? Qultu la, ko dai ba mu samu ba. Qala hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala? Shin kuna tuhumarsa da faɗin ƙarya kafin ya zo ya faɗi wannan magana da ya zo? Qultu la, ba ma tuhumarsa da ƙarya. Qala hal yaqdiru? Kun taba ganin yayi yaudara? Qultu la, ba mu taba gani ba. Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha. Qala wa lam tumkinni kalimatun adkhilu fiha shay'an ghayru hadha. Abu Sufyan ya ce a nan ne kawai an samu inda na dan sanya wata magana da ba haka yake ba, cewa ba mu taba ganin sa ya yaudara ba, amma dai tun da ya zo ba mu san me yake ciki ba, yana sha'aninsa, Allah kaɗai ya san ina yake samun labarinsa kaza. Ya ɗan yi wani magana dai na gayawana.
Na'am.
Ƙara sai Hirkal ya ce to hal qataltumuhu, kun yaƙe shi? Qultu na'am, mun yaƙe shi. Kaifa kana qitalukum iyyahu? Yaya yaƙi ya kasance tsakaninku da shi? Qultu, sai nace alharbu bainana wa bainahu sijalun. Yaƙi tsakaninmu da shi wato yawmun lana wa yawmun alaina, yanalu minhu yanalu minna wa tanalu minhu. Wata rana mu ci nasara, wata rana ya ci nasara akan mu. Qala ma za ya murku? Sai ce to wannan annabi me yake umurtan ku da shi? Qultu, sai nace, inji Abu Sufyan, ya qulu, yana ce ibudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku sanya mai kishiya. Wa turku ma yaqulu aba'ukum, ku ƙyale abin da iyayenku suke faɗi. Wa ya'muruna bis sala, yana ce mu zo mu yi sallah, wasidiki, da tsayawa akan gaskiya, wal afaf, da kamewa, wasilla, kuma yana umurta mu da sadar da zumunci. Faqala tarjuman, sai Hirkal ya gaya wa mai tarjama, mai fasara, qul lahu, gaya wa ainihin wato Abu Sufyan, na ji duk ansoshin da ya bayar. Sa'altuka an nasbihi fa zakarta annahu fikum zu nasabin. Na tambaye ka yaya nasabarsa da danginsa, ka ce mutum ne mai dangi. To saurara ka ji abinda muka karanta a littafin mu, fa kazalika rusulu tub'asu fi nasbi qaumi.
Na'am.
Haka Allah yake turo annabawa 'yan dangi manyan mutane a cikin al'umma, sai ya fidda su a matsayin annabawa. Wa sa'altuka hal qala ahadun minkum hadha alqawl? Na tambaye ka a cikin danginku na Larabawa kafin yayi wannan magana akwai wanda yayi wata? Na tambaye ka wannan.
Wa sa'altuka hal qala ahadun minkum hadha alqawl, fa zakarta Allah, kace min babu wani cikin jama'ar ku da ya taɓa irin wannan magana. Fa qultu, to nace, law kana ahadun qala hadha alqawla qablahu la qultu rajulun. Jama'ar sa an taɓa samun wani da ya irin wannan magana, shi ma yana so ya koma kan maganan irin wannan mutumin da ya gabata. Amma tun da ba taɓa samu ba, to wannan ba haka yake ba. Wasu altuka hal kana min abaihi min malikin, na tambaye ka cikin iyayensa akwai wanda ya sarauta? Fa zakarta Allah, kace babu. Qultu law kana min abaihi min malikin qultu rajulun yatlubu mulka abihi. Da dai cikin iyayensa akwai wanda ya taba sarauta, da sai ce to mutum ne wanda ya fito yana neman mulkin iyayensa, yana so ya gaji gidansu. Wa sa'altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi, na tambaye ka shin kun taba tuhumarsa da yin ƙarya qabla an yaqula ma qala, kafin ya faɗi abin da ya faɗa? Fa zakarta Allah, kace bai taɓa yin ƙarya ba. Faqad a'rifu, to haƙiƙa na sani, annahu lam yakun liyadhara al-kadhiba ala an-nasi wa yakdhiba ala Allah. Babu yadda za a yi mutumin da bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa yi wa mutane ƙarya ba, ya daina yin ƙarya wa mutane ya koma yi wa Allah ƙarya. Wa sa'altuka asharafun nasu ittaba'uhu am du'afa'uhum, na tambaye ka shin talakawa suke bin sa ko manyan mutane? Fa zakarta anna du'afa'uhum ittaba'uhu, kace mini talakawa ne suke bin sa. Wahum, to ka sani ba, wahum atba'ur rusul, duk annabawa in sun zo mabiyan su talakawa ne. Wa sa'altuka, na tambaye ka, ayaziduna am yanqusun, shin mutanensa karuwa suke yi ko raguwa? Fa zakarta annahum yazidun, kace karuwa suke. Wa kadhalika amrul imani hatta yatimma, haka al'amarin imani yake karuwa kaɗan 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 har ya cika. Wa sa'altuka ayartaddu ahadun saqatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, na tambaye ka akwai wani wanda ya taɓa yin fushi akan addinin ya yi ya fita? Fa zakarta Allah, kace babu. Wa kadhalika al-imanu hina tuqalituhu, haka nan imani lokacin da yake saduwa, ay bi bashatatuhu al-qulub, in ya shiga cikin zuciya haka yake ainihin wato zama, baya fita. Da waya kaga mutum ya imani kuma ya rida. Wa sa'altuka, na tambaye ka, hal yagdiru, yana yin yaudara? Fa zakarta Allah, kace bai taɓa yaudara ba. Wa kazalika rusulu la tagdir, haka annabawa ba sa yin yaudara. Kenan kaga annabin Allah baya yaudara. Wa sa'altuka bima ya'murukum, na tambaye ka to da menene yake umurtan ku? Fa zakarta annahu ya'murukum an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa yanhaakum an ibadati al-awsan wa ya'murukum bis salati was sidqi wal afa. Na tambaye ka me yake umurtan ku? Kace yana umurtan ku da abauta wa Allah shi kadai, kada sanya mishi kishiya, sannan kuma yana hana ku bautan gumaka, yana umurtan ku da yin sallah, yana umurtan ku da yin gaskiya, yana umurtan ku da kamewa. Sun maƙala Hirkal, sai Hirkalu sai ya ce mishi li tarjuman, ya ce ka gaya wa mai tarjama, ba da ma ajabahu Abu Sufyan, bayan Abu Sufyan ya gama ansawa, fa in kana ma taqulu haqqan.
Na'am.
Yace ya kai Abu Sufyan, mai mulki ya ce a gaya ma, in dai maganan nan da kake faɗa haka yake gaskiya ne, fa sayamliku mawdi'a qadamayya hatayn, da sannu wannan mai mulkin, wannan annabi sai ya zo addininsa da mulkinsa sai ya zo har inda nake zaune nan ƙarƙashin kafana, sai ya zo ya mallaki wurin baki ɗaya.
Allahu akbar.
Wa qad kuntu a'lamu annahu kharijun, kuma na san cewa za a samu annabi zai fito daga cikin ku. Na san annabi zai fito, na karanta a cikin littafi, amma lam akun azunnu annahu minkum, na san annabi zai fito amma ba zato na a cikin ku zai fito ba. Na ɗauka yan zai fito a cikin mu ne turawa zai fito, amma wannan bayani da kake mini ya nuna annabin Allah ne. Falau anni a'lamu anni akhlusu ilayhi latajashamtu liqa'u, da na san cewa zan iya gamuwa da wannan bawan Allah in zauna tare da shi, wallahi da na yi burin in sadu da shi in zauna da shi. Walau kuntu indahu lagasaltu qadamihi, lagasaltu qadamihi, da na kasance kuma zan sadu da shi in zauna, da wallahi kafansa zan kama riƙa wankewa, ina wankewa don na san annabin Allah ne.
Allah.
Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi.
Kuma kenan wannan ya nuna su ma Larabawa sun shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabin Allah ne, domin ga shaida da littafin Allah. Allah subhanahu wataala ya shaida cewa annabin Allah, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai shaida daga ainihin wato bayin Allah waɗanda ma ba musulmi ba sun shaida. Ga Abu Sufyan ya ba da shaida, yana ainihin wato Balarabe Baƙureshe wanda yake bai yi imani da addinin Musulunci ba, amma ya je wata ƙasa, ƙasar Rum, amma yana ba da shaidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ƙarya ba, ba a taɓa ganinsa da yaudara ba. Ya nuna duk annabin Allah haka yake. Ya nuna duk wanda zai bi manzon Allah ya kamata ya zamanto baya yaudara, baya ƙarya. Wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Bai dacewa a ce annabi ya yi gululi. An samu wani abu a wurin yaƙi wata rana, wani ya ɗauka ya ɓoye, an zo ana raba ganima, sai wani ya ce watakila annabi ne ya ɗauka ya ɓoye. Inna lillahi wa wannan kalma ta yi muni. Sai Allah ya mai da martani, Allah ya ce bai dacewa ga annabi ya yi gululi, ya ɓoye wani abu. Wa man ghalla, duk wanda ya ɗauki wani abu ya ɓoye, ya ci bima ghalla yawmal qiyamah. Wa man yaghlu ya ci bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda ya yi gululi, ya ɗauki wani abu ya ɓoye, zai zo da abin da ya ɓoye ran tashin alƙiyama, sai Allah ya tambaye shi. Shi yasa annabi baya yaudara. Kun gani, so da yawa na sha karanta muku wani kisa. Zamanin da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, zai ci Makka da yaƙi, akwai waɗansu mutane da manzon Allah ya ce in an gansu a kashe su. Manzon Allah ya ce in bayin Allah mutanen Makka in sun shiga gidan Abu Sufyan sun tsira, wanda ya shiga masallaci ya tsira, wanda ya shiga wuri kaza ya tsira. Amma sai manzon Allah ya ce akwai waɗansu mutane kamar guda uku, in kun gansu ko sun ɗauki mayafi, rigan ƙaba, sun rufe jikinsu da shi, ko kashe su, saboda sun yi wa Musulunci cin kaca, cin zarafi. Su Allah ba zai yafe musu ba. Saboda haka cikin mutane guda uku nan, ɗaya daga cikinsu an samu har an kashe shi. Amma ɗaya daga cikinsu sai ya je ya lallaba, sai je wurin Sayyidina Usman, sai ne mafaka wurin Sayyidina Usman. Da ya je wurin Sayyidina Usman sai ce, na san manzon Allah ba zai yafe min ba, amma na san annabi na jin kunya ka, na zo ka ɗauke ni zuwa wurin manzon Allah ko Allah zai yafe. Sayyidina Usman sai ɗauke shi, yana zuwa da shi fadan manzon Allah. Da manzon Allah ya ga ga Sayyidina Usman na zuwa da abokin gaba, annabi sai ya daga ido sai shi, sai manzon Allah ya dubi gefensa na dama, shiru. Ya sake duba gefensa na hagu, shiru. Ya ga ba wanda ya tashi ya magana. Ga Sayyidina Usman na tinkarowa har ya zo gaban annabi, ya ce, ya Rasulallah, ina son ka yafe mishi, ina son a karɓi tubansa. Manzo Allah ya sake duba, ba mai cewa komai. Ya dubi nan, ba mai cewa komai. Sai manzo Allah ya ce, to an yafe mishi.
Allahu akbar.
Bayan da aka yafe mishi, sai manzo Allah ya ce, me yasa lokacin da na kalli gefen dama, na kalli gefen hagu, wani bai tashi da takobi ya sare min kansa ba? Suka ce, to ya Rasulullahi, da ka dan mana sigilan da ido. Annabin ne zai yi sigilan da ido? Shi bai dacewa an yakuna lahu kha'inatun a'yun. Bai dacewa a ce manzon Allah yana da ainihin wato satar ido ya sigilan. Kai ne kake da irin wannan. Duk wanda ya zama to da irin wannan akwai yaudara. Wannan ya nuna annabi baya yaudara. A lokacin manzon Allah ya yadda da ya kalle kullum wani ya tashi ya sare kansa da shi, amma manzon Allah ba zai ce a ba zai ba zai ba zai. Saboda haka sai kenan musulunci ya karantar da mu cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bai kasance yana yaudara ba, baya ƙarya, mai amana ne, mai gaskiya ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne, duk abin da kake da mai kyauta ne, mai alheri ne. Wani bawan Allah ya ce, na zo daga wurin wanda ya fi kowa kyauta a duniya. Dubi yadda manzon Allah yake bacci a gindin itaciya, ya rataye takobinsa. Kafiri ya zo ya ɗauki takobin manzon Allah, ya tashi manzon Allah.
Annabi na tashi ya ga takwabinsa a hannunsa, ya ce, "Muhammadu, yawa zai hana ni kashe ka?" Yana faɗin haka sai manzo Allah ya ce, "Allah."
Allahu akbar.
Yana faɗin haka sai ga takwabin ya faɗo. Annabi kuma ya ɗauki takwabi ya ce, "Ni kowa zai hana ni kashe ka?" Sai Muhammadu, mun san kai mutumin kirki. Manzo Allah ya ce, "To je ka, an yafe ka." Ya juya yana tafiya, sai ya juyo ya dawo, ya ga ko za a bi shi daga baya, irin sallaman nan na 'yan sanda ko sojoji ga mai laifi, yana jira mai zai biyo baya. Da ya je wurin mutanen sai ce, "Na zo daga wurin mutumin da ya fi kowa kirki a duniya, ki ku musulunta." Ƙarshe shi ma ya dawo ya musulunta. Saboda haka sai kenan kun ga yadda musulunci yake. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce, "Inna arsalna."
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Sai ce me?
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Saboda haka Allah ya ce mun yi aike, mun aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga wannan al'umma kamar yadda muka aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Amma fa asa fir'aunur rasula, sai Fir'auna ya saba wa manzon nan da Allah ya turo zuwa gare shi, ya rena annabin Allah, har ma ya gaya wa Annabi Musa, "Alam nurabbika fina walidan?"
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Sai me?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Sai ba shi ansa, me ya ce?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Sai me faru?
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما.
Sai ce, me yasa zaka gori?
وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Lokacin da Annabi Musa ya zo ya yi sallama a fadar Fir'auna don ya nuna mai shi annabin Allah ne, tare da ɗan uwansa Harun, da Fir'auna ya kalle shi ce, "Yanzu wannan ba Musa ba ne wanda muka ɗauke ka tun kana ɗan kankani, muka rene ka a gida, muka kashe kuɗinmu a kanka, muka yi ma duk abin da za mu yi ma? Alam nurabbika fina walida wa labista Wa labista
فينا من عمرك سنين. ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wa labista fina min umrika sinin, ka zauna cikin mu shekaru mai yawa kana ɗan ƙarami, muka rene ka, muka ma duk abin da ya kamata, sannan yau kai da zaka zo ka ce kai annabin Allah ne.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Kuma ka aikata abin da ka aikata alhalin kana cikin masu butulci. Kenan ka ce kai kaza ne, kai kaza ne, duk ka aikata mana, eh, har ma ka mana kisan kai, ka kashe ɗan uwanmu, ban manta ba, kun san abin da kai ba. Sai me?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Yace, ai fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, na aikata abin da kace na aikata ne lokacin ba ni da shari'a, ba ni da wani hukunci tare da ni, saboda haka shi yasa ma sai na gudu.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما.
Shi yasa na gudu na barku, na sani lokacin ban da wani hukunci, ban da shari'a tare da ni, kuma na san abin da na yi, kuma na yi ne bisa kuskure, amma na gudu. Lokacin da na gudu kuma kafin in dawo sai gashi Allah ya bani manzanci, ya ce ni annabin Allah ne, in zo in muku wa'azi.
وجعلني من المرسلين.
Kuma Allah ya sanya ni cikin manzanni masu yin wa'azi, mu zo mu gaya maka kai ba Allah ba ne.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
To wani gori kuma zaka mini? Ka min gori, ka min kaza, ka min kaza, bayan ka maida bani Isra'ila sun zamanto bayi, wani gori zaka mini? Ai ba wani gori da zaka mini. Saboda haka kenan Annabi Musa alaihi salam ya zo ga Fir'auna, ya jawo hankali ga Fir'auna, ya nuna mishi ayoyi da ke nuna cewa shi manzon Allah ne, amma fa asa fir'aunur rasula fa akaznahu akadhan wabila. Sai Fir'auna ya saba wa annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Allah yake sai muka kama shi kamu mai ƙarfi, kamu irin na Allah. Fa akaznahu akadhan wabila fa ahlakana fir'auna wa jundahu ihlakan thaqilan ghalizan.
Sai muka halaka da shi halaka mai nauyi, halaka a cikin ruwa. Allah ya ce mun kama shi ne domin abin da ya yi. Sai Allah ya ce mai gaba.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به.
Sai Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum, ya ku mutane, yaya za ku kasance, yaya za ku iya kare kanku a gaban Allah ranar tashin kiyama? In kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, yaya za ku kare kanku a irin yini mai tashin hankali da saboda tsoron yinin da tashin hankalin yinin har yaro ƙanƙani ƙarami yana furfura don tsoro da tashin hankali? Ayyu salatin, wani irin sallah ne, wa ayyu siyamin, wani irin azumi ne zai iya tserar da kai gaban Allah a irin wannan rana? In kafartum, in kuka kafirce wa Allah subhanahu wataala, in ka je kana shirka wa Allah. Fa kaifa tattaquna in ya ai ya za ku tsare kanku a yinin kiyama, ranar da tashin hankalinta ya kai yini ne da Allah madaukakin sarki, in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah, Allah zai ce a ran tashin kiyama, ya Adam, ya kai Adam. Fa yaqulu, sai annabi Adam ce labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka, ansawarka ya Allah, na ansa maka, dukkan alkhairi a hannunka yake. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da annabi Adam, akhrij ba'than nar, ka fidda yan wuta a cikin zuriyarka. Qala wama ba'sun nar, suwaye yan wuta ya Allah? Qala, sai Allah ya ce min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'ina, cikin kowane mutum 1000, mutum 999 duk yan wuta ne, fidda su. Fa indahu, a wannan lokacin, yashibu sagiru, a lokacin ne yaro zai yi furfura ɗan ƙanƙani. Wa tada kullu zati hamlin hamlaha, shine ayan nan, ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Inna zalzalata
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Yaya?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Sannan?
وتضع كل ذات حمل حملها.
Sannan?
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Yaya? Malamai suka ce fa inna kulla ahadin yub'asu ala ma mata alai, kowane mutum za a tada shi din yadda ya mutu akai. Eh, saboda haka fatub'asul hamilu hamilan, ita mai ciki za a tashe ta da cikinta. Wal murdi'u murdi'atan, ita ma mai shayarwa za ta tashi tana shayarwa. Wa tiflu tiflan, yaro dan ƙarami shi ma zai tashi yaro yana dan kankani jariri. Fa iza waqa'at zalzalatu sa'a, to idan girgizan tashin kiyama ya faru a wannan rana, shine yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum
وما هم بسكارى.
Ranar ne kowace mai ciki da ta mutu da ciki za ta tashi tana haifan cikin a wannan rana. Kowane mai tana sake yaro, in ka juya sai ka kalli kan yaro ya zama fari sol, ya yi furfura, saboda shi ma cikin tashin hankali. Za ka kalli mutane kamar sun sha giya a rana, wannan ya bugi wannan, wannan ya bugi wannan. Sai Allah ya ce wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba, walakin azaban lahi shadid. Azabar ma hum bisukara walakin azaban lahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. Shi ne Allah ya ce fa kaifa tattakuna, yaya za ku ainihin wato kare kanku in kafartu, in ko koma gaban Allah kuna kafirai? Kafiri yaya zai yi da wannan yini? Allah ka tsare mu. Saboda haka a sai yini ne mai tsoratarwa, yini ne da ainihin wato yaro zai tashi da ainihin wato kurkura saboda tsananin tsoro da tashin hankali. Allah muke tsoro, Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon tsayawa mu bauta maka irin bauta da ka yarda da shi. Ya Allah, ka ba mu ikon abin da za mu yi ya zamanto shi ne manzon Allah ya zo da shi. Ya Allah, ka ba mu ikon tsayawa mu yi abin da yake shi ne daidai. Idan mun yi wannan, to mun samu abin da yake shi ne daidai daga irin ainihin wato abin da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah ya zo da shi.
Saboda lokaci nan za mu tsaya insha Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka cikin abin da muka gabatar.
Amin.
Inda duk muka yi kuskure, muna fatan Allah shi gafarta. Na masallaci yau an samu 27,000. Ƙasa ƙasa dai icen maraya, sama sama dai icen kosai. Ko suna da waƙa ko? Saboda haka ya kamata icen maraya ya yi sama sama. Saboda haka 27,000, an yi ƙoƙari, Allah saka da alheri.
Amin.
Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba da iko a ci gaba da bawa marayu har ya zamanto an samu damar taimakawa gwargwadon hali. Muna addu'a duk wanda suka taimaka da irin abin da Allah ya ba su suka taimaka, Allah ya ba da lada. Wanda suke da niyyar taimakon ba su da hali, Allah madaukakin sarki ya ba su iko. Ina kira gare mu tashi mai ta addu'o'i saboda halin da muke ganin duniya take shiga ciki na rikita rikita iri iri, rigingimu iri iri ta ko'ina, duniyar musulmi musamman Gabas ta Tsakiya, abubuwa da ke faruwa ba abu ne mai daɗi. Da haka mai ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Sannan akwai wasu 'yan majalisa da suka rubuto mana wasiƙa ta musamman cewa lura da halin da ƙasa Najeriya take ciki, suna roƙo a sanya addu'o'i Allah ya kawo wa Najeriya zaman lafiya. Da wannan nake kira ga dukkan maluman da suke tafsiri a ko'ina, kafin a rufe tafsiri a riƙa yin addu'o'i Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
Amin.
Allah ya ba wa duniyar musulmi zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Sannan mu yi ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa kan al'umma. Sannan a soma yin alƙanut, wanda dama farkon Ramadan sukan yi alƙanut, su yi ta addu'o'i don neman zaman lafiya, don neman yardan Allah, don neman kawo haɗin kai da zaman lafiya da yaye mana dukkan baƙin ciki da damuwa da wannan insecurity. Da wanda suka fara daga farkon Ramadan su ci gaba da yi. Waɗanda dama ba su fara yin alƙanut ba, to ina ba da umarni cewa daga yanzu a ci gaba da yi a masallatan, domin ya zamanto mun nemi Allah Maɗaukakin sarki ya shigo cikin lamarinmu, ya tausaya mana, ya kawo mana sauƙin wannan lamari saboda halin da muke ciki na wannan wata mai albarka. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ansa mana. Allah rama a rufe mana da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام
Ya salam.
وإليك يعود السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الأمن والعافية.
Amin.
اللهم ابسط الأمن والاطمئنان في بلادنا يا رب العالمين.
Amin ya Allah.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Amin ya Allah.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك.
Amin. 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 Amin.
إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
Amin. Amin.
تباركت ربنا وتعاليت.
Amin.
اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Amin. Amin.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.